Gani? Wannan shine maganar da muke faɗa. Abun takaici ne, abun Allah wadai ne, malamin addinin Musulunci kuma shugaban al'umma yayi irin wannan tsufan da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake ƙoƙarin yi. Saboda su malaman Allah, duk lokacin da tsufa ya zo musu, za ga suna ƙara samun nutsuwa, suna ƙara tausayin al'ummansu, suna ƙara gudun duniya, suna ƙara jajircewa akan gaskiya. Sannan kuma za ga akwai soyayya tsakaninsu da al'ummar musulmai. Kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Maryam, Allah yake cewa innal ladzina amanu, lalle wa'annan wa'anda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka bi imaninsu da aiki mai kyau, sayaj'alu lahumur rahmanu, da Allah will deploy their love in the heart of believers. Duk wani mai imani heji yana son ka. Yanzu ku duba Sheikh Jafar Mahmud Adam, duk inda aka yi maganar Sheikh Jafar Mahmud Adam, sai ka ji kana son shi a ranka. In aka yi maganar Sheikh Albani Zaria, sai ka ji kana son shi a ranka. Saboda me? Saboda jajircewa da suka yi akan gaskiya lokacin suna raye. Amma kaga malamin addini yana tsufa, yana sakwarkwacewa, yana ƙara rikicewa, mutane suna ƙara tsanan shi, al'umma suna zagin shi, wayan suna tsine mar albarka. Wannan malamin ya kamata ya bincike aƙidar shi. Sannan magana na biyu, wa'annan azzalumai mutane da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake ƙoƙarin danganta su da Musulunci, yake nuna son su son Musulunci ne, kin su kin Musulunci ne, wallahi baƙin fenti yake yi wa Musulunci, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda bari ku ji yadda abun yake. Wa'annan mutane azzalumai ne, 'yan siyasa nan, zaluncin su ya fito fili. Da musulman ƙasar nan da kiristocin ƙasar nan, duk mun yi imani 'yan siyasar Najeriya azzalumai ne kuma suna zaluntar mu. In a yau zan rantse wa'annan 'yan siyasa azzalumai ne, wallahi ba zan yi kafara ba. Amma shi bai isa ya zo ya rantse ya ce wa'annan mutanen ba azzalumai ba ne. Su ya zai azzaluman mutane, zaluncin su ya fito duniya ta sani. Ko kwanan nan jaridu da yawa sun rawaito Bola Ahmad Tinubu yana ɗaya daga cikin mutane uku wanda suka fi kowa karɓan cin hanci da rashawa a duniya. Ai ba mu muka rubuta ba, ko mu muka rubuta? Sannan kafin ya zama shugaban ƙasa, kowa sai irin abubuwan da suka faru. Yana da case na drugs da case na cocaine, yayi prison a wace ƙasa, bayi da takardu, duk ga irin wannan abubuwa da yawa. A haka fa ya zama shugaban ƙasa. Sannan irin waɗannan mutanen zaka na danganta su da Musulunci, azzalumai 'yan siyasa. Wani sako kake so ka isar wa jahilai daga cikin musulmai da kuma kiristocin da ba su fahimci Musulunci ba? Allah ne fa ya faɗa ƙarara a Hadisul Qudus, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, ni Ubangijinku wanda ya halicce ku, Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci. Ko mutum bai yarda da ni ba, Allah ya ce ba zan zalunce shi ba. Wa ja'altuhu bainakum muharrama, sannan kuma na sanya wannan zalunci zama haramun a tsakaninku. Allah ya ce falata kada wani ya zalunci wani daga cikin ku. Allah da kanshi fa yake faɗa. Allah shi ya halicce mu. Lokacin da Allah ya halicce mu, in gaba ɗaya mu Allah zai samu a wutan jahannam, babu wanda zai tambaye shi me dalilin da yasa ya azabtar da mu. Saboda me? Saboda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah shine la yus'alu, duk abin da Allah zai, babu wanda zai tambaye shi, babu wanda zai ce me yasa kai kaza, saboda power shi. Amma kai ba, duk abin da kai, Allah will question you, Allah zai ce me yasa kai abu kaza. Amma shi Allah duk abin da zai, ba mai ce me yasa kai kaza. Saboda me? Saboda huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal, Allah is the first without beginning, wal akhir, he also the last without ending, wal zahir, he above all his creation and nothing is above him. Sannan kuma mai he near all his creation and nothing is nearer than him, wa huwa bi kulli shay'in alim, and Allah has knowledge of everything. So amma duk da wannan power da Allah yake da shi, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, ba zan zalunci kowa daga cikin bayina ba, ko mutum bai imani da ni ba. Wa ja'altuhu bainakum, sannan na sanya shi wannan zalunci a tsakaninku ya zama haramun. Kuma Allah ya ce kar ku yi zalunci. To mutanen da azzalumai ne, zaluncin su ya fito fili. Kai ga ka malamin addini, shugaban al'umma, kai farin gemu, he ka fito kake nuna son mutane nan son Musulunci ne. Kaga yanzu jahilan musulmai za su ɗauka wannan zaluncin da suke kamar Islam ne ma ya sa su su yi. That is just the reality. Kuma Kiristoci da ba san Musulunci ba, da kunne na je Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce duk wanda ba sa son Muslim Muslim mutane ne azzalumai. Kwanan nan bai fi kwana 3 bai karanta aya a cikin Suratul Ali Imran, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya fassara wannan ayan, wa la tamutunna, kada ku mutu, illa har sai wa antum muslimun, kuna masu miƙe wuya, kuna musulmai. Yace Muslim Muslim forever, meaning he amfani da wannan ayan wurin nuna dole ne ka so Muslim Muslim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato shi yasa a cikin Qur'ani Allah ya ce, "Afala yatadabbaruna alquran, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha." A Suratul Muhammad, afala yatadabbaruna alquran, me ake nufi da wannan kalma ta afala yatadabbaruna alquran? A cikin wannan Qur'an, Allah in his own divine knowledge, Allah knows that the generation in future, generation of mankind will come, some people among us will misinterpret this Quranic verse in order to support their evil intention. That is why Allah said, "Wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin." A Suratul A'raf ya ce, "Wa kazalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un." Wa kazalika, Allah ya ce kamar haka ne, nufassilu al-ayati, muka fassara ayoyi, wa litastabina sabilul mujrimin, in order the way of criminal may become manifest. Mun fassara ayoyi mu, mun yi dalla da su, mun yi gwari gwari da su. Allah ya ce saboda me? Saboda hanyar criminal mutane su fito fili, wanda suke amfani da Allah su fassara ayoyin Allah in order to support their politicians elite. Saboda me? Su fassara ayoyin Allah, su ba su wata irin fassara in order to support their evil intention. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Zaka zo ka fassara ka ce musulmi. Idan zaka so Tinubu, ka so shi, ba laifi ba ne. In zaka so Muslim Muslim ticket, ka so shi, ba laifi ba ne. Kai wa'azi a so su, duk ba laifi ba ne. Amma inda laifin yake da kake danganta su da musulunci, wannan ƙarya ne, kuma wannan laifi ne, kuma billahi lazi mun yi magana akai. That is just the reality. In zaka so Tinubu, ka so shi. Aya ne na Qur'ani, Allah na cewa, "Al akillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin." Allah ya ce al akillau, duk wata soyayya da wata dangantakan tsakanin wani malamin addini da wani dan siyasa, yawma izin, a ranar gobe kiyama, ba'duhum li ba'din aduwwun, Allah ya ce za su makiyin juna, wannan na tsine wannan, wannan na tsine wannan, illa muttaqin, sai dai wanda suka gina soyayyar a nan duniya akan tsoron Allah. Duk malamin da ya kasa gaya wa dan siyasa gaskiya, suna zaluntar mutane, kuna nuna daidai suke, abinda suke daidai ne, ba kuskure ba ne, ba ma kwa ga musu kuskure suke balle su gyara. Allah ya ce yawma idan, a ranar gobe kiyama, ba'duhum li ba'dina, za ku zama makiyin juna. Shi dan siyasan zai tsine maka albarka, ya ce ka ki ka ga min gaskiya na gyara a duniya, Allah ya tsine ma albarka. Kai ma malamin zaka ce Allah ya tsine mar albarka. Ittabarra allazina tubu min allazina tabawu rahul azab wa taqatta'at bihumul asbab wa qala allazina tabawu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Suratul Baqara aya ta 166. He kun yi baran baran. Allah ya ce all the relationship will be cut off, all the relationship will be cut off. Musulwa kun ji ku gaya musu gaskiya a nan ko? A Suratul Ahzab aya ta 66, the same day Allah ya ce, "Mun qallabu wujuhum fil nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na wa qalu rabbana inna ata'na sadatana kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhifayn min al'azabi wa la'anhum la'anan kabira." Wallahi tallahi, duk wani dan siyasa da ya bar wani malami ya misleading din shi, ba sa gaya muku gaskiya. Malamin da suke gaya muku gaskiya kuna faɗa da su, kuna ɗaure su, kuna da su ne maƙiyanku. Bayan wayannan malamin su suke gaya mu gaskiya. A ranar gobe kiyama akwai wani malamin da ya sai taimaki wani dan siyasa? Allah ya ce, "Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya." Allah ya ce ku malamai, idan kun kare wayannan yan siyasan a nan duniya, kun kare su, sun zalunci al'umma, sun saci dukiyan al'umma, kun ce su mutanen kirki ne. Allah ya ce, "Faman yujadilu anhum yawmal qiyamah." Allah yana tambaya, to akwai wanda zai kare su ranar gobe kiyama? Akwai malamin da zai kare wani dan siyasa ranar gobe kiyama a gaban Allah? Iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Takarda ne za a zo a ce, "Iqra kitabaka," ka karanta, read what you have done on earth by yourself, ka karanta abin da kai da kanka. Na saci naira kaza, an yi budget kaza, mun ce za mu siyi kaza, mun lankwasa kaza, mun saci naira kaza, mun yi kaza don mu cutar da kaza, ana ta kashe al'ummar mu, mun yi shiru, za mu iya ɗaukar mataki, ba mu ɗauka ba, mun haɗa baki an yi dukkan shi. Iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Duka, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani malamin da ya sai taimaki wannan siyasa ranar gobe kiyama. Sannan kuma ga can wata aya wanda Allah yana magana akan shugabanni, sai Allah yake cewa me? "Wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanatil qadiya ma aghna anni maliya." Yan siyasa ce mun tara kuɗi, amma a yau kuɗin bai amfana mana komai ba. Saboda mai? Malaman da kuke tare da su sun ki su gaya muku illar sata, illar satan kuɗin jama'a. Sun ki su gaya muku, sun bar kuna da satan dukiyar al'umma, suna ta ɗaure muku gindi, sun ki su muku nasiha, kuma ku da su kuke tare. Ma aghna anni, to a ranar gobe kiyama dukiyar ba za ta amfana maka komai ba. Halaka anni sultaniya, shi wannan mulkin ya zama masifa da bala'i a gare ku ranar gobe, saboda malaman da kuke tare da su duk Abinda kuke so he su ce daidai na auren ku. Mutane suna cikin masifa, suna talaka, suna cikin bala'i, ana cikin yunwa, kun kawo masifu daban-daban, amma suna ta ɗaure muku gindi, kuma kuka aza akan daidai kuke, kuka ci gaba, aka ta tafiya a haka har ran da ta Allah ta kasance. So halaka anni sultaniya, sun halakar da ku. A yau mulkin ba zai amfana mu komai ba. Suna faɗan haka, khuzuhu, Allah ya kai wannan mala'iku kama shi. Fagulluhu, sannan ku daure, summal jahima salluhu, ku wurga shi cikin wutan da summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an. A cikin wutan ma Allah ba zai bar shi haka ba, za a tashi a wata sarka wanda ta kai sab'una zira'an, ta kai zira'a 70, a daure shi. Malamin tafsiri da suka ce zira'i 70 na tsawon mala'ika, ba na tsawon mutum dan adam ba. Ya kamata 'yan siyasa, billahi lazi, ku san me kuke tun kafin lokaci ya kure muku. Wayannan malamin da kuke zagi, kuke ɗaukar su makiyan ku, su suke ga mu gaskiya. Duk wayannan malamin wanda suke ta supporting ɗin ku, suke nuna suna ta tare da ku, duk wayannan malamin ba gaskiya suke ga muku da the reality. Sannan Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka duba makomar al'ummanka. Akwai kwanaki na yi magana a Sheikh Sani Yahaya Jingir, da yawa daga cikin sojojinmu suka kira suka ce su ba ji daɗin abin da na faɗa ba. Na ce wallahi ni ma ban ji daɗin abin da na faɗa ba, amma I have no option, ba ni da wata mafita, kawai na faɗa. Ni kaina ba na jin daɗin abin da nake faɗa, amma sojojinmu da yawa sun kira ni a waya. Akwai wani brigadier general, wallahi tallahi, kira a waya ce a kulle ni. Wani officer ya kira ni, "Ashaka, why you are very stupid?" Na ce, "Oga sir, what you do? Me ne?" Yace, "Me ya hada ka da brigadier general so so?" Nace, "Oga," nace, "ni ban san." Yace, "You are a bastard, you are going to Garu." So I was confused, ban san me ya faru ba. Wallahi nake maka, aka ce a je a ɗauke ni a kulle ni. Nace to ba damuwa. Kawai daga baya nace a haɗa ni da wannan ogan, ni ban san shi ba, ban san me na bar ba, in yi magana da shi a waya. Wallahi ina magana da shi a waya, aka roƙe shi in yi magana da shi a waya. Maganan da ya fara, ya ce, "Are you stupid? Are you an idiot?" Nace, "Oga sir, me ya faru, oga sir? Wallahi ban san me ne ba." Yace, "Why do you say so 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 thing against Sheikh Sani Yahaya Jingir?" Wani brigadier general ne, masoyin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Nayi magana akan Sheikh Jingir, bai ji daɗin abun da ne ba, yasa a kulle ni iPhone. Daga baya na ce, "Oga, kai haƙuri, me yasa kai?" Kawai haƙuri na dinga ta bashi. Nace, "Oga, kai haƙuri, kai haƙuri, oga sir." Na ta bashi haƙuri, nace, "Oga, kai haƙuri." So ka gani, so that is just the reality. So Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya kamata ka san kana da dubbannin mutane masoyanka, kuma ina da yaƙini wallahi ba ka jin daɗin abin da kake, kana ɗaurewa azzalumin 'yan siyasa gindi. Kana da masoya a cikin sojoji, a cikin polisawa, a ko ina kana da. Nace ma mutane da za su kira ni ba su ji daɗin. Nace ni ma ba na jin daɗin abin da nake faɗa, kuma dole ne na faɗa, saboda shiru da irin magana nan wallahi cin amanar musulunci ne. In wa'ansu ba za su iya faɗa ba, ni he na faɗa wallahi. Ya za azzalumin mutane kana danganta su da addini? Inda cewa kai ayi musulun musulun ne, wannan ni babu ruwan mu, ka je kai ra'ayinka ne, ku je ku duk wanda zai iya binka a haka ya je ya bi ka. Yanzu da ake sayan lita mai 1000, ni kadai kowa yake sayan lita mai 1000, da taliya ta zama 1000, ba kowa yake shanwa ba, wanda ba cin uban shi a ƙasar nan wallahi. Ma mutane da yawa yanzu ba sa iya hawa motocinsu. Ka gani, mutane da yawa ba sa iya hawa motocin. Saboda haka idan 'yan Najeriya sun gaba su da dare ba su hankali, ba su iya zaɓen Tinubu, su je su zaba. Amma maganar da muke cewa ka ɗauki su Tinubu ka danganta su da musulunci, wannan cin amanar addini ne. Muslim Muslim ticket ba musulunci ba ne, ba abun da ya haɗa Muslim Muslim ticket da musulunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko wanda ba musulmi ba, arne Peter Obi ya fito 2027, in je zai mana adalci, billahi allazi la ilaha illa huwa, he mun zabi Peter Obi ko mun yi tallan shi mun bar wani musulmi. Me amfanin musulmin da zai bari a kashe ka? Me amfanin da musulmi? To yanzu musulmi yana shugaban kasa, musulmi yana vice president, ana kwana, kana kwana da yunwa, kuna kwana gidanka ba a ci abinci ba. Ƴan mata da yawa sun zama karuwai, ba ma iya hawa motocin mu. Idan mu je here, duk inda zaka je ka shiga motar passenger. An ƙara kuɗin mai, an ce har yanzu ba wanda ya sai ce maka ga yanda aka yi da tallafin man fetur ɗin nan. Wani kwanan nan Hajiya Naja'atu tana magana akan ma'adanan arewacin Najeriya da yawa an sayar da su 'yar sunkuru ba tare da mutane sun sani ba. Kuma wannan Hajiya Naja'atu ina respecting saboda kwanaki akwai waɗansu maganganun da ta faɗa sun zo sun tabbata. Ta ce Tinubu bai da wani manufa a arewa. Kun gani, yanzu ku duba maganganun da ake akan haraji ɗin nan, duk masu ilimi masana sun tabbatar da harajin nan zai cutar da arewa. Amma Sheikh Sani Yahaya Jingir, duk wannan ba damuwanka ba ne, kai dai kawai Muslim Muslim ticket. Ka je ka tallata Tinubu, wannan bai dame mu ba. Amma in za ka fito ka haɗa Tinubu da musulunci sau miliyan, billahi lazi mun yi magana sau miliyan. Sannan kuma daga ƙarshe, duk wani malamin da zai fito ya tallata Tinubu 2027, so ya sa a ran shi kuma ya sani daga shi har mabiyan shi, wallahi tallahi sai dai ya toshe kunnen shi. Amma muddin A halin da muke ciki a arewa kuma, wannan gwamnati ta ci gaba da tafiya ga zuwa 2027, duk malamin addini da yace zai tallata Tinubu, zai amfani da membarin shi dan ya tallata wani ɗan siyasa, saboda mun san abun ƙarya ne, ba musulunci bane. Jahilai ne wanda san addini ba suka aza abun da kuke musulunci ne, amma ni mu mun san abun da kuke, wallahi kawai kasuwancin ku kuke. Wannan ƙarya ne, billahi allazi la ilaha illa, wannan ƙarya ne. Muslim Muslim ticket ba addini bane, kasuwanci ne. Mun sani ana harka ta mulki, duk wanda zai ma, na san dai babu wani wanda zai zama shugaban kasa ko ba musulmi bane ya hana ni sallah ko azumi ko wani abu. Saboda haka wanda zai maka adalci ya ba mu sauƙin rayuwa, wallahi tallahi shi zamu yi. Daga ƙarshe, Sheikh Sani Hanjiri, ina maka nasiya da wannan aya ta Suratul Maida, ayan da Allah yake cewa: "Wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan." Idan ka sani fa, idan ka taimaka wa zalunci.